Ran mai ɓaci kuma ka nuna rashin jin daɗinmu da irin wani hali da aka yi na rashin hankali da rashin tunani, wanda al'ummarmu na jihar Kaduna suka tashi daga gida domin za su tafi jihar Plateau. Wayannan mutane na Mangu suka taso suka fada musu. Na ga shi gwamnan Plateau cewa ba za mu bar wannan abin ya tafi a haka ba.
Kamar me kuke tunanin yi kenan akai?
Na kira shi shugaban ƙasa President Bola Ahmed Tinubu, na kira shugaban sojoji na ƙasa wato General Christopher Musa, na kira shugaban NSA na ƙasa wato Malam Nuhu Ribadu. Na faɗi cewa ba zai yiwu a ce ana irin wani hali na dabbanci ba, domin ɗan adam bai kamata wani rashin hankali ba. Domin wannan abubuwa da ake ko a Plateau a kashe kowane da aka ga dama, ba za a iya bari ba idan gwamnati ba ta ɗauki mataki ba. Kuma na gama gwamnan Plateau dole ne a ɗauki mataki, don ba za a mai da jiha ba ta zama jiha ne na kashe mutane kawai a zona lafiya ba ta don ba. Cikin gaggawa ya ƙara kira na ya ce ma an kama mutum 22. Na ce mushi ba zai yiwu ba, mutum 22 nan wajibi ne a yi bincike, in ma a kowanne suka yi sun fi haka su ma da aka kama su. Bayan an kama su, na gama shugaban ƙasar Najeriya cewa zan bi diddigi a matsayin gwamnan jihar Kaduna in tabbatar cewa an ɗauki mataki daidai da laifin da suka yi na kisa. Kuma abin da sa zan tsaya a wannan abu domin wannan ya zama shine na ƙarshe.
Amma ku a tunaninku kamar me yake jawo haka a ce matafiya haka kuma waɗanda ba ma 'yan wuri ba a ce sun fada cikin irin wannan tsanani haka?
Ito koma dai mai ka duba, ai a tsarin mulkin ƙasar nan ko kundin tsarin mulkin ƙasar nan, kowane ɗan jiha ƙasar nan an ba shi dama a yaje duk inda yake so ya hidimar shi a kowane jiha. Saboda haka ni a ganina, kamar na gama gwamnan jihar Plateau, dole wannan abin da ake a jihar Plateau a bari, domin in ba a bari ba to na faɗi laifin gwamna ne. Ba zai yiwu ba a ce ana shugabanci a ga waɗansu mutane suna kashe waɗansu a basu. Shi yasa na ce wannan abin da aka yi mutanen jihar Kaduna zai zama darasi ga kowa.
Ta yaya za a dinga samun wato yanayi na zaman lafiya tsakanin ƙabilu masu bambanci a Najeriya kenan?
Duk inda ka ga ake fitina irin wannan, to laifi laifi ne na wasu tsiraru, kuma an bar su ne domin shugabanninmu na siyasa ko wasu shugabanni can sun tsaya tsayin daka suna ganin cewa gara su siyasa domin kare siyasansu da su kare rayukan al'umma da kuma dukiyarsu. To ni duk wannan laifin da nake gani laifin shugabanni ne, domin in ka kula ba wani abun da ya ko a Plateau State da na kira gwamna na gaya mashi cewa ɗaya daga cikin masu aiki da shi a bayanin da ya yi, bayanin da ya na rashin hankali ne. Domin bayanin da ya na farko cewa waɗannan mutane da suka yi wannan laifi sun samu kansu cikin wani yanayi na ana kai musu hari. Na ce to idan ma ana kai musu hari, wa ba su dama su kashe mana mutane? Mutane mu suke kai musu hari ne? Wannan ba dalili ba ne. Shugaba dole adalci, in baka adalci ba to za ka samu ka cikin fitina. Kuma na gama gwamnan Plateau dole ne ya adalci. In an zaɓe ka kai gwamna ne na musulmi.